Honorable Kawu Sumaila ya kira Kwankwaso da oganmu a wata hira da aka yi da shi. Shin da gaske Kwankwaso ogan Kawu Sumaila ne? Ku tsaya za mu yi batun. Sannan ya yi magana a kan kawo gyara. Shin da gyaran da Kawu Sumaila ya kawo Kwankwaso da gyaran da Kwankwaso ya kawo gwamnatin Tinubu, wanne ne gyara wanda zai amfanar da al'umma? Ku zo mu yi batun. Da fari dai, duk mutumin da aka ce wannan oganka ne, ya zama ma dole ka mai biyayya, ka bi shi sau da ƙafa in har ba ya zo da wani abu wanda ya saɓa wa addini ko al'ada ba. Ya zama dole ka mai biyayya, ka jira har lokacin da zai ma freedom. Wannan shine zai sa a ce yana alfahari da kai, kai ma kana da alfahari da cewar oganka ne. Shin ku ba kanku da ansa, yanzu Kwankwaso ogan Kawu Sumaila ne ko ba ogan shi ba ne? Sannan sai magana na biyu akan maganar gyara. Wannan shine maganar gyaran da Kwankwaso ya kawo wa gwamnatin Tinubu game da lalacewar hanyoyin Arewa. Shin wannan gyara ne wanda zai amfanar da duka al'ummar Najeriya ko kuma ba gyara ba ne wanda zai amfanar da duka al'ummar Najeriya ba? Ba maganar arewacin Najeriya ake ba. Gyara ne wanda zai amfanar da duka al'ummar Najeriya. Sai maganar gyaran da shi kansa shi Kawu Sumailan yake magana a kai ya kawo Kwankwaso. Inda wani gyara da ya kawo Kwankwaso wanda yake ganin ba a yi ba. Gyara ne akan canja logon jam'iyyar NNPP daga mai kayan marmari zuwa mai littafi. Shin canja logon jam'iyyar NNPP zai cutar da al'umma? Shin zai cutar da Kawu Sumaila? Amsa shine a'a. In har Kawu Sumaila ya yarda Kwankwaso ogansa ne, to maganar canja logon jam'iyyar NNPP bai kamata ya kai abin da har Kawu Sumaila yake ganin cewar Kwankwaso bai mai daidai ba. In har ka yarda mai gidanka ne, yana da hakkin ya yi gyara akan wani abu wanda yake ganin ba zai cutar da al'umma ba kuma ba zai cutar da kai ba. Allah sa mu dace. Honorable Kawu Sumaila mai abun mamaki.